Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. A ci gaban maganar mu, mun shigo wajen da muka fara magana hada hadisi. A bayan da ya gabata mun yi kuskuren cewa hadisan da suka zo ke hannun a sunna 50,000 ne kafin fara a rubuci hadisi da umarnin Umar bin Abdulaziz. Hadisan da ke hannunsu 2,500 ko 4,000 a wata ruwaya, ko kuma 500 a wata ruwaya. Saboda haka manganin suna da karo da juna. Wasu sun ce 500 ne, wasu ɗin da suke akai za mu ga a cikin wasu manganu masu yawa da za mu kawo su nan gaban sha Allah. Idan ba manta ba, bayan shekaru da barin hadisi mun ci Umar bin Abdulaziz ya umarni da rubutawa. Kuma kada manta, a lokacin da ya umarni da rubuta hadisai, da yawan abubuwa sun canja, komai ya canja, har sallah. Mu duba mu gani mai Maliku bin Anas ne ciki yake cewa, shugaban Malikiya, babu wani abu da na samu mutane a kai da yake daidai sai kiran sallah. Shi ne wani yake cewa da Maliku, kiran sallah ma an canja shi, saboda a kiran sallah manzon Allah ba as-salatu khairu minan nawm. A cikin kiran manzon Allah, dukkan kiran sallah nan biyar akwai hayya ala khairul amal, ina take? A yanzu a duniyar musulmi babu wani masallaci da musulmi da yake da juriya da zai iya jur'a ya dawo da hayya ala khairul amal. Kiran sallan annabi a yanzu ba zai ba a duniyar musulmi. Sannan musulmi su da'awar sunnan annabi suke bi. Abin da ban mamaki fa, hayya ala khairul amal an cire ta, shikenan kuma ta ciro. Tun lokacin da halifa Nabi Umar bin Khattab ya cire ta, aka tambaya saboda me ka cire ta daga kiran sallah, ya ce idan mutane suka ji hayya ala khairul amal, hayya ala khairul amal shine sallah, da yawan su ba za ma su je jihadi ba, shi yasa ya cire. To yanzu muna da wannan matsala. Idan ya ce dalilin da yasa ya cire shine wannan, abubuwa da yawa ya cire, ya ce da idan misali saboda ba shi da nauyi kuɗin da zai ɗau nauyin baitul mal, shi yasa ya haramta mutuwa. Har yanzu wannan ne matsalar mutuwa zai zama auren mutuwa zai haramta. Idan ya zama ya cire, abubuwa da yawa ba za su kirgu ba in muka ce za mu lissafa. Saboda haka abin mamaki ne dai gaskiya wannan abin nan da duniyar musulmi ba za ta iya dawo da sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi ba. So da haka gaskiya muna takaitawa da wannan muke nuna son annabi da rushe sunnarsa. Saboda haka bayan barin wannan, mu sani hatta da sallah, Imran bin Hussein me yake cewa lokacin da Imam Ali ya zama halifa ya yi sallah? Sai yake cewa yanzu ne ya tuna mun sallah annabi. Da ya ga Imam Ali ya yi sallah, ya ce yanzu nan na tuna sallah annabi. Zuhuri, malamin Maliku bin Anas, da kansa yake cewa babu wani abu da mutane ya rage musu sallah, ita ma an tozarta. Kun gani, Zuhuri malamin Maliku shi da kansa ya fi Maliku ma sanin wannan, saboda Maliku yana cewa ba to sallah, Zuhuri malamin sai yana cewa har sallah ma. So da haka shi yasa Hassan Basri yake cewa da manzon Allah zai dawo, da sahabban manzon Allah da suka yi zamun tare da shi, wanda aka kashe su tare da shi, za su dawo, ba abin da za su gane da musulunci sai alkibla. Za su san dai ana kallon alkibla shikenan, amma sauran sun san ba hatta da sallah bayan da manzon Allah ya ce a yake yin ta ba. An cire alkunuci daga cikin kiran sallah a raka'a ta biyu ko sallah, an cire bayyanar da bismillah ta manzon Allah, an cire an kasanan biladin ba za su kirgo ba. So da haka abin da hatsari sosai. Hatta da arwala, arwala sai da aka shelanta, rundunar yaƙi guda ta musulmi tana yaƙi, ba su yi arwala ba sai da aka shelanta ba sai da ake arwala. Abin mamaki, sun kasance suna wanke kafafuwansu, sai aka gaya musu ana shafa kafa ne, rundunar musulmi. So da haka wannan abubuwa ne suka faru a tarihi, da yadda ake arwala da yadda ake sallah da sauransu suna da yawan gaske. Saboda haka ga mutane da yawa sun zo daga cikin garuruwa da yawa, gashi ana cin garuruwa da yawa, suna karawa, suna zuwa, suna sake musulunta. Musulmi idan sun kasance 20,000 lokacin manzan rahama misali, to bayan wafatin manzan Allah da shekara 12 sun ninka haka sau 100. 20,000 ɗin nan ka ninka ta sau wajen za ta iya kai miliyan 2. Na'am, ba za mu iya cewa sun kai miliyan, za su kai dubun na ɗaruruwa, saboda Farisa da wasu yankuna na Rum, musamman dole Gasasina da Manazira ta shiga cikin musulmi ba karmiya ne. Ga arewacin Misra, arewacin Afirka gaba ɗaya an ciyo ta daga yaƙi, ya dangane har Misra, har gefen Libya duk sun shigo. So da haka musulmi sun ninninka yadda suke, wanda yake da babbar daula ce Misra, Iran babbar daula ce.
Gasasina wanda yake ƙarƙashin Rum babbar daula ce. Manazara Iraki wacce ke ƙarƙashin Rum, Farisa su ma babbar daula ce, duk an shigo da su wanda yake su ne musulmi. Ga Yaman ta shigo ita ma tun lokacin manzo ta shigo, amma ba san manzo ba sai lokacin suka ringa cakuɗa da musulmi. So da haka duk abin da suka gani a lokacin za su ɗauka shine musulunci. To kuma idan musulunci ya zamanto ba daidai ake na musu shi ba, to lallai abin ya zamanto bala'i. Shi yasa da yawa sun tambaye sahabbai da yawa ba san hukuncin riba ba a wannan lokaci. Ga da yawa ba san hukuncin yadda ake sakin mace ba. Abdullahi bin Umar ya ce ya sake ta saki uku. A musulunci ka ce ka saki matar ka saki uku ba ta saku ba, ko saki ɗaya bai yi ba, saboda saki na bidi, sai dai ka ce na sake ki saki ɗaya, shi ma da sharuɗa kafin wannan na daga sharuɗa sauransu. Saboda haka ga Ibn Mas'ud misali ya ba wani mutum fatawa da halaccin ya auri ummu zauja mutallaka kafin duhuli. Wannan ba haka musulunci ce ba, haka manzo ya shi ba, ka gani? Saboda haka irin wannan da sauransu. Sai da ya koma Madina sai aka ba shi labarin ai bai halatta bai Ibn Mas'ud ya kaje ka ba mutane fatawa da wannan abubuwa da yawa. Imam Ali ya sha wahala wajen gyara su ga sahabbai, yana ce musu ba haka ba ne, ga yanda manzo Allah ya ce, ga yanda yake. To so da haka ga abubuwa da yawa ya kai ya kawo cewa lokacin da jama'a aka ce to shikenan masu jagoranci sun fiye jahilci, ya za a yi? Sai suka ce to bari mu jarraba mutane ya suke da ilimi. Wannan kamar wani kissa mai ban mamaki. Sai halifan musulmi na lokacin ya ce da shi, a lokacin daular Bani Umayya a cikin tsakiyar ci gabanta, ya ce da shi kamar da Abdullahi bin Amir ya kai kara wajen Ziyad bin Abi. An san Ziyad wanda yake yayi wa Imam Ali tawa, ya wajen Muawiya ya rinka kashe shi Imam Ali da sauransu. Ya ce da shi ya yi ƙoƙari ya jarraba mutane ya gani. Ya ce ya je masallacin juma'a, ya je masallacin juma'a ya gaya musu liman ba zai zo ba yau, wato amir ba zai zo ba yau, su yi sallah. Lokacin da aka ce su yi sallah, aka ja wani mutum aka ce yi sallah, yana hawa mimbari sai ce godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya halicci sammai da ƙasa cikin wata 6. Sai aka ce malam cikin kwana 6 ne ba wata 6 ba, sakko baka iya ba. Aka ce tir da kai sakko. Aka sa wani sunan shi Sharif, shi ma Sharif sunan shi, na wato dangin Rabi'a ne shi, daga bani daga Rabi'a. Aka ce hau kai huɗu ba, da ya hau shikenan. Akwai wani aboki makocinsa wanda dama suna rigima, da ya hau sai ya hango makocinsa sai yake cewa a ciki godiya ta tabbata ga Ubangiji, sai ya shiru bai iya ci gaba. Sannan sai ya ce ya kai makocina mai zalunci, amma bayan haka aya ta sauka a kanka cewa sai an yi kaza da kai, sai an yi kaza da kai. Ya kirkiro aya akan makocinsa. Abin mamaki, ya kamar yadda ake kirkiro hadisai da yawa, sai ya kirkiro aya akan makocinsa. Sai shi ma aka ce kai sauka sauka sauka, wannan bai san addini ba, bai san abin nan ba. Sai aka ce da wani nan kamar wani mai unguwa ne a area cewa ya hau ya yi abin nan, ya yi limanci, ya yi huɗu ba. Yana hawa shi ma shi ne wani daga cikin shugabannin Azdi, kabila Azdi, kuma kamar mai unguwa ne ma a cikinsu. Da ya tashi yana hawa mimbari sai ya ce alhamdulillah, sai ya shiru, ya rasa me zai ce. Sai ya ce ya ku mutane, wallahi daman yau ban yi niyyar zuwa masallaci ba, sai mata ta haɗa ni da Allah ta ce in zo saboda farlar zuwa masallaci da ranar juma'a. Wallahi sai na bi ta na zo masallacin nan, amma wannan hali da ta sani ciki ko shaida wallahi na sake ta, na sake ta, na sake ta. Sai sako, sai aka sako da shi shi ma. Saboda haka sai aka aika wa Ziyad. Ziyad sai aika Abdullahi bin Amir ya ce ka gani a cikin mutane ba wanda zai yin sallah, ba wanda zai yin huɗu ba. Saboda haka ka takura kanka don kaga jahilcin da yake hannun masu tafi da ƙasa. Mutanen ma jahilai ne bayan da za a yi. Saboda haka jahili ne yake jahilci da. Saboda haka da haka nan za mu ga cewa hadisai sun yawaita, kuma daman hadisan da aka zo aka tarar ba su wuce guda abin a wani magana 4,000, a wata magana 2,500, a wata magana 500, ba kamar 50,000 da muka faɗa ba a lokacin da ya gabata. To lokacin da aka ce har haɗa hadisai aka suka yawa haka, don haka sai aka zo da wata ra'ayi na cewa hadisai ai suna ɗan ƙaruwa, ana iya faɗaɗa su, ana iya rawaito su da lafazi da ma'ana, ka faɗi lafazinka. Aka ta zo da tawili don dai a kawo hadisai daidai gwargwado. Sau da haka mutum ya hattara ya san cewa duk hadisin da ya saba Qur'ani to lai ba hadisi ba ne. Babban takaici shine za mu zo nan gaba Dokar da suka sa hadisi shine idan hadisi ya saba Qur'ani a jefar da Qur'ani a ɗauki hadisin. Shikenan. Ina littafin Allah ya ina hasbuna kitabullahi, littafin Allah ma an wurgar. Saboda idan ruwaya ta a wurgar da ita, an kona ta cewa littafin Allah isa. To yanzu kuma an ce ruwayar da aka tattara wannan gurbatatta, ji wani kaidi mai girma. Wannan da ya gani kamar akwai hannun wannan da yawa wasu na cewa akwai hannun Isra'ila a bayan ƙasa, a Isra'ila a bayan wannan abu da ya faru, akwai hannun Yahuda a bayan wannan abu da ya faru, wanda suke son gurɓata musulunci. In ba haka ba, ya za a da farko an ce Qur'ani kawai, an kona hadisai gaba ɗaya, an kona hadisai. Yanzu kuma an tattara hadisan babu inganci tattare da su, an ce in hadisi ya saba Qur'ani a jefar da Qur'ani, hadisin ne daidai. Me yasa a da lokacin da hadisan an tabbatar hadisan manzon Allah ne, a gabansa aka rubuta ba kuskure, aka ce a kona su, Qur'ani ya isa? Me yasa wannan kuma hadisan da aka zo aka tara su jabun hadisai wanda yake sun abin nan da yawansu sun rusa Qur'ani, sai kuma a ce a su ne daidai, a rusa Qur'ani su ne daidai? Wannan wani irin makirci ne? Al'ummar musulmi ta yi kanta adalci akan wannan abu da ta yi wa manzon Allah, ta san cewa ta yi kanta hisabi tun kafin ran lahira. Ubangiji, mu mun barranta da duk wanda yake cewa Qur'ani yana rusa hadisi. Ubangiji, mun yadda da Qur'ani da ka saukar manzanka wanda musulmi suke karanta yanzu dare da rana, kuma shine daidai. Kuma duk aya, duk hadisin da ya rusa Qur'ani, wallahi ba za mu rugar da wani hadisi, mun san ƙarya aka yi manzon Allah, ba manzon Allah ya faɗe shi ba. Saboda haka wannan ba ƙaramin makirci ba ne na ganin rusa addinin baki ɗaya. Saboda haka shi sa za mu ga hadisai sun zo ga sunan an tattara su, wani ya tara 20,000, 30,000 da sauransu. Mutumin da ya tara da turas hadisai 4,000, ya tara 50,000, ya tara 100,000, ya tara, dole mu tambaye shi mu ce daga ina duka samu wannan hadisai. Salsala ɗin da ake kirkiro hadisi, dan ana kirkiro hadisi a masa salsala, ko kuma hadisi a kirkiro salsala a sa hadisi wanda yake ingantacce ko ba ingantacce ba, duk ana yi. So da haka wannan yana daga cikin babban musibar da ta shafi duniyar musulmi, wacce Ahlul Bait suka tsaya suka ga cewa dole su yaƙe ta da tsanani, kuma aka samu matsaloli tare su, wanda da yawa idan aka ga hadisi ma bai ba da abin da ake so ba, sai a koma ra'ayi da kiyasi. Mu duba mu ga yadda Shafi yake hujumi kan irin su Abu Yusuf Alqadi akan kiyasi da ra'ayi. Da yawa sun kasance a hakan haka suka tafi, suna masu kafa hujja da cewa farkon wanda ya amfani da ra'ayi da kiyasi shine Abubakar, don haka za mu yi riko da shi. Musamman za mu ga Abu Hanifa yana cewa idan ban samu ba sai ya riko da abin da Abubakar da Umar suka faɗa. Shi yasa hadisansa ba su wuce 12 ba. Gaba ɗayan mazhabarsa ra'ayoyi ne na abu, duk abin da Abubakar ya yi ko Umar ya yi to hujja ne a wajensa, kuma yana rushe abin da manzon Allah yi, abu mamaki. Sannan kuma idan bai samu wannan ba to shi hujja ne, domin sunnan manzon Allah tana da yawa. Ba mu san abin da ya sa Abu Hanifa bai karɓi hadisai da yawa ba, wala Allah bai yarda da su ba. In bai yarda da su ba, ka koma Ahlul Bait mana ka tambaya ka karɓa. Amma dan me yasa zaka ce to tunda ban yarda da hadisan ba da ake ciki shikenan zan duba an ga duk abin da wani sahabi yayi, musamman halifa na farko da na biyu, wa ya gaya ma suna da isma, masumai ne? Tarihi ya shaida cewa da yawa abubuwan da suka yi ma sabanin hadisi ne, sabanin ruwaya ne, sabanin sunnan manzo Allah. Da yawa tsakanin su an samu saɓani su akan kansu, wani yana cewa ba sunna ba ne, wani yana cewa kaza ne sunna. So da haka idan haka ne, ya za ka karɓi wannan a matsayin sunnan manzon Allah? Ka addini, ka gina addini bisa kiyasi da ra'ayi, har ya zamanto ana ce musu ahlul qiyas. Da yawa mun ga an bar hadisi saboda maslaha. Da yawa za mu kawo wannan insha Allah a cikin bayani na gaba. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani anjima za mu ci gaba, sai wani lokaci za mu ci gaba. Allah ya kai mu. Allah ya sa mu kasance cikin masu riko da Qur'ani, ya sa masu riko da Ahlul Bait, ya sa masu riko da ruwayan da suka zo daga Ahlul Bait wa'anda suke daidai da Qur'ani. Ubangiji, ka shaida mu ba mu yadda da abin da aka jingina manzo mun dukkan ƙarya, kuma duk wani cin mutunci da ake ciwo annabi mutunci a cikin ruwayoyi da tarihin sa muna da aka yi masa, mun barranta da shi. Mu mun yi riko da Qur'anin ka da ka ce masa wa innaka ala khuluqin azim, amincin Allah ya tabbata gare shi. Da wannan akan wannan ka kashe mu, akan wannan ka tashe mu, akan wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.